Hukumar ta karɓar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano ta bayyana cewa ta ƙwato aƙalla fulotai 40 da kuma tsabar kuɗaɗe sama da naira miliyan 20 daga hannun masu sai da filayen mutane a jihar Kano ba bisa ƙa'ida ba. A cewar shugaban hukumar Muhuyi Magaji Rimin Gado, ya bayyana cewa wannan nasara dai yana zuwa ne a ci gaba da yunkurin da hukumar take yi na kawo ƙarshen masu satar filayen mutane har ma da sai da su ta hanyar almundahana. Rimin Gado ya kuma ƙara da cewa a irin haka sun samu nasarar tashin ballin wata ƙungiya irin na waɗannan mutane masu sace filayen mutane su kuma yi musu takaddun bogi, har ma dai da kama wasu jami'an hukumar shari'a. Ya ce masu irin wannan sana'a na sai da filayen mutane da takaddun bogi da yawan suna amfani da bugaggun takaddu ne waɗanda ba su da inganci, wanda irin hakan ne ma cikin ikon Allah sai gashi a yau da daman su sun zo hannu. Ya ce wani abin takaicin ma shine yadda zaka ga fili guda ɗaya, amma sai ka ga mutum biyu ko sama da haka sun zo da takaddunsu kuma kowa na da awa cewa nasa ne. Ya kuma ƙara da cewa ainihin wancan waje mamallaka wajen bankin mortgage ne, to amma wancan ƙungiya ta masu sai da filayen mutane suka lallaba tare da sai da wasu bangarori da dama na wancan fili akan kimar kuɗi naira miliyan 20. Ya ce zuwa yanzu wajen bincike sun kamo waɗanda ake zargi da dama, wanda a cikinsu sun haɗar da lauyoyi da kuma wasu jami'an hukumar gwamnati, har ma da ƙwato naira miliyan 2,857,000 a dai cikin wancan adadi da ya gabata. Wani abin dariya ma shine yadda wasu daga cikinsu suka yi yunkurin bawa jami'an mu cin hanci domin dai su samu hanyar gudu. To amma dai a cewarsa cikin ikon Allah jami'an namu ba su ma ko kula su ba. Ya ce wani abin takaicin ma shine yadda waɗannan ɓata gari ke amfani da wasu 'yan dabaru na shari'a tare da ƙirƙirar wasu takardu na bogi da nufin dai su yaudara ko kuma cutar waɗanda ba su ji ba ba su gani ba. Muhuyi Magaji Rimin Gado ya yaba wa gwamnatin Kano a irin tallafin da take basu wajen yaƙi da cin hanci da rashawa a jihar Kano. Muhuyi Magaji Rimin Gado yana mai cewar wannan yunkuri da suke yi za su ci gaba da yin sa ne bakin rai bakin fama. Har ma dai daga ƙarshe ce hukumar ta samu wata fahimtar juna da haɗin kai tsakaninta da hukumar DSS ta ƙasa domin dai kawo ƙarshen 'yan awon igiya a jihar Kano. Har ma dai ce waɗanda aka kama kuma a halin yanzu ke hannu suna ƙoƙarin yin duk abin da ya kamata wajen ganin cewa sun fuskanci hukunci daidai da abin da suka aikata.